Da ake ce ma mace, ita mace uwa ce, kuma mace ƙanwa ce, sannan kuma mace ɗiya ce. In an ce menene mace, to mace takan ɗauki waɗannan ɓangarorin matsayinta na uwa, ɗiya, kuma mata ta gida wadda za a iya ajiyewa, kuma wadda za ta iya tarbiyyar yara da kuma renon yara da tarbiyyantar da al'umma. Don duk wani namiji da ya rayu ya girma har ya kai matakin da yake kai, to ai uwa ce sanadi kuma uwa ce sila. Don ba wanda ya zo ba silar uwa ba, tare da tarbiyyantar da ta yi da kuma kulawar da ta baka da kuma gudunmuwar da ta baka ga rayuwa. Shi ne ake kira da mace. Gaskiya haƙƙun haka ne, mata su suke siyasa kuma su suke zaɓe. Domin na sha faɗa, in za ka je layin zaɓe, za ka iya ganin namiji 10, za ka ga mace fiye da 100. To kaga aƙalla dai mata mu muke zaɓen, ba wasu suke zaɓen ba. Mahi rinjayen siyasa, zaɓe da duk wani abu makamanci na siyasa, to 90% gaskiya duk mata ne. Saboda maza suna da ƙaranci na harka shiga harkar siyasa, amma dai mata majoritin su gaskiya za ka ga sun rinjaya cikin harkar siyasa. Magana na gaskiya, inda aka hito shiga matsi da ƙangi na rayuwa. Mai naira 10 ya koma mai naira 5, mai naira 5 ya koma mai naira 3. To a harka ta siyasa gara wancan, saboda wancan lokacin ana samun wannan ƙaranci na kuɗi da kuma ƙaranci na abubuwa, amma yanzu ya linka linkin ba linkin. Saboda yanzu kuɗin ma babu, kuma kashe mutane ake na babu gaira babu dalili. Kuma harkar tsaro ta ƙaranta, ta raunana, kuma suna da yadda za su yi ta harkar tsaron ga su kawo mana ɗauki da mahita, amma ba ta musu ba. Kamar yadda na sha faɗi, suna yi ta kansu, ta 'ya'yansu, suna kwashe dukiyoyinmu, suna azurta kansu. Kuma mu har gobe har jibi na faɗi ba mu da talauci. Kawai dai ana ƙaƙaba mana talauci ne saboda sun gane mu masu rauni, suna amfani da rauninmu ta ɓangaren siyasa. Kuma da sun samu abin da suke so za su gudu su bar mu. Amma yanayin da ake ciki yanzu, mata da yawansu, kama daga matan aure, gwudare, zawarawa, sun koma wani abu na daban. Akwai matan da da yawansu ba wai so na rayuwarsu ke kai su ga wannan harka ta karuwanci ba, ba su da yadda za su yi. Yanzu taimako ya yi ƙaranci. Ko ma mutum zai iya taimaka maka, a da yana samun naira 5, yanzu bai wuce samun naira 1 da 'yan biyar saboda tsanani da ake ciki na rayuwa. Kuma ba komai ya jawo wanga abu ba, tsadar man fetur. Sannan tsadar man fetur ɗin ga ba wai ana yi ne saboda mu ba, ana yi ne saboda su ya za su yi su samu mahita ta kansu da kansu.
Ba ki ganin wannan ana yi ne don a ƙara samun kuɗin shiga ga gwamnati?
Eh to, in don kuɗin shiga, sun ƙara samun kuɗin shiga, amma dai ga aljihunsu. Sun samu kuɗin shiga.
Ba ki gani ga ayyuka nan gwamnoni da kuma sauran al'umma suna yi?
To ayyukan da suke so suke yi ba su ake so ba. Yanzu in tambaye ka, yanzu haka kawai mutum ya haɗu da kai ya ce na baka mota sabuwa dal kyauta, amma bai ma alƙawalin zai sa ma man fetur ba, kuma baka da inda zaka je ka samo ina kuɗin da zaka sa man fetur. Bai ce in ta lalace wane zan gyara maka ba. Bai dibi jikinka ba ya gani shin wace irin sutura kake saye da ita kahin ya baka motar da zai baka. Kamar haka ne, ana ƙoƙarin gyara gari, amma kuma cikkuna da mutane suna cikin matsala. Za ka haɗu da mutum, za ka sha mamaki in ka haɗu da wani ya ce maka don Allah taimaka min da naira 100. Tabbas Sokoto ta yi kyau, an sa mata ƙarahe kuma an gyara rawun rawun, amma kuma ana cikin matsala na matsi na rayuwa, abin da za a ci, sha, ga sutura, ga ci, ga kuma harkar karatu. Yau akwai wanda in ka bar shi da harkar karatun 'ya'ya ne ɗai, wallahi bai san yadda zai yi ba. Akwai wanda in ka bar shi da kuɗin kabu-kabu ɗai na yaran da ka zuwa makaranta, in ka bar shi da kuɗin da za a karya da wanda zai ba yara su sai makaranta, ko shi tunani.
To ni nau gani gaskiya ba wai abin da ya talaka ka so ba shi aka yi musu ba. Kawai dai su dai sun hau ne dama suna da niyyar su ɗauki kuɗinmu su ce fly over guda ko round guda ya ci naira miliyan 50, ya ci naira biliyan 100. Shi ɗaya na ana wawashe mana kuɗi suna gina kanunsu. Wanda yake da niyyar ya ƙalubalance ni ko ma ya ƙalubalance ni, daidai nake da in ba shi amsa. In dai ɗan Sokoto ne ko in ce ɗan Najeriya ne, duk yadda siyasar ka tafiya ya sani. Ban ga wani mahaluki wanda bai jiya ga jiki ne ba sai dai su manyan.